Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Cikin alamun matuƙar damuwa, Sarauniya Nuwairat ta dubi Boka Jaduwar cikin sayayyen murya mai ɗauke da damuwa ta ce, "Ya abin dogaro na, shin ina dalilin wannan kyarma taka da kuma sun kuyar da kanka ƙasa ba tare da ka dube ni ba?" Ko da wannan tambaya, sai Boka Jaduwar ya buɗi baki, murya na rawa ya ce, "Ya shugabata, na rantse da kyawun surarki, ba zan iya kallon ki a cikin wannan yanayi ba, ko da kuwa na daƙiƙa 10 ne, domin kallon kyakkyawar surarki zai iya sanyawa na manta da kaina da ma dukkan sirrukan tsafina." Ko da jin amsar waɗannan tambayoyi daga bakin Boka Jaduwar, sai a sannan ne ta lura cewa ashe rigar barci a jikinta ce kawai. Sai ta yi wuf ta janyo wani mayafi na alhariri ta rufe jikinta. Sannan ta sake duban Boka Jaduwar, ta buɗe baki a karo na biyu, ta buɗe baki da nufin ta ce wani abu, amma sai Boka Jaduwar ya ɗaga mata hannu yana mai nuna cewa ta dakata. Sannan ya gyaran murya a karo na biyu cikin kakkausar murya ya ce, "Ya shugabata, ba sai kin walar da kanki wajen sanar da ni abin da kika gani a cikin mafarkinki ba. Hakika duk na gani a cikin madubin tsafi na, kuma na yi bincike. Ya sarauniyar kyawawan duniya, ki sani cewa hakika kin faɗa tarko mai wahalar fita, domin saurayin da kika gani a cikin mafarkinki har kika kamu da soyayyarsa ba wani bane ce jarumi na ce ba wani bane face wani hatsabibin jarumi da ake kira da suna Hubairu, wato sarkin saraukai na duniya. Hubairu wani irin mutum ne da ya rayu a cikin daji da dabbobi da aljanu, bai iya kowane irin yare ba. A halin yanzu ba zai fito daga cikin dajin Baitul Shamsham da yake zaune a cikinsa ba face ya kammala karanta da lazuman tsafin da ke jikin zoben sirri. A ranar da zai bayyana a wannan duniya tamu, zai yaƙi bil adama ne domin ya kara martabar dabbobi. Babu wani maluki da zai iya magana da Hubairu har ya fahimci yaransa face wani yaro makaho mai suna Humayar. Wani abin baƙin ciki da na gani a cikin madubin tsafi na shine akwai wata budurwa guda ɗaya wacce ita ce mace ta farko da sarkin sadaukai zai fara yin arba da ita a cikin dukkan bil'adama. Don haka ita ce wacce Hubairu zai kama da tsananin ƙaunarta fiye da komai a rayuwarsa, saboda tasirin cewa ita ce jinsin mace ta farko da ya fara gani a rayuwarsa. Sada Boka Jaduwar ya zo daidai nan a zancensa, sai Sarauniya Nuwairat ta cika da matuƙar al'ajabi. Amma sai ta dube sa cikin alamun matuƙar damuwa ta ce, "Shin wace ce wannan budurwa da za ta fara saduwa da sarkin sadaukai? Hakika duk inda take sai na farauto ta na hallaka ta, domin ya zamo cewa ni ce mace ta farko da sarkin sadaukai zai fara arba da ita har ya kamu da tsananin ƙaunarta." Boka Jaduwar ya yi ajiye zuciya a daidai lokacin da zufa ta keto masa. Ya dubi Nuwairit cikin alamun tsananin damuwa ce, "Ya shugabata, ki sani cewa hakika farautar wannan budurwa abu ne mai matuƙar wahalar gaske, domin a lokacin da na nutsa cikin halarar tsafina domin na gano birnin da budurwar take, sai da na sha baƙar wahala da na su masau 40 sannan na gano birnin. Ana kiransa da suna Darul Arzik, yana nesa kaɗan da birninki. Abin da na fahimta kawai shine tabbas mutanen birnin Darul Arzik sun kasance hatsabiban mutane masu ƙarfin tsirin tsafi. Tunda dai gashi tsawon shekaru kina kai farmaki zuwa ƙasashe da birane, amma ba ki iya gano wannan birni na Darul Arzik ba." Sada Boka Jaduwar ya zo daidai nan a jawabinsa, sai Sarauniya Nuwairat ta cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ta dubi Jaduwar ta ce, "Babu ruwana da hatsabibancinsu, tabbas sai na gano wannan budurwa na hallaka ta. Shin ka manta ne cewa babu wani al'amari da zan sanya a gabana face na samu nasara a kansa? Tabbas ina so ne alfijir ɗin gobe ya keto ina tsaye a bakin ƙofar Darul Arzik." Daga wannan batu, Boka Jaduwar ya yi ban kwana da Sarauniya Nuwairat ya fice daga turakar. Kamar yadda Sarauniya Nuwairat ta faɗa haka al'amarin ya kasance, wato tun sulusinin dare ta kammala haɗa rundunar mayaƙanta. Suka ɗauki hanyar zuwa birnin Darul Arzik. Tun kafin duhuwar rana suka iso ƙofar birnin. Lokacin da suka isa, sai Boka Jaduwar ya dubi Sarauniya Nuwairat cikin ladabi ya ce, "Ya shugabata, ina ganin zai yi kyau mu jira a nan har zuwa lokacin da za a buɗe ƙofar birnin." Ko da ji wannan batu, sai Sarauniya Nuwairat Ta fusata ainun ta dube sa ta ce, "Wannan wace irin maganar banza ce kake yi? Tabbas yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu karya ƙofar birnin mu afka musu da yaƙi." Da jin haka sai Boka Jaduwar ya ce, "Ya shugabata, tuba nake, amma ki sani cewa ba komai ne ya sanya na faɗi hakan ba, sai domin cewa idan har muka afka birnin zai zama cewa tamkar harin ba zato muka kawo musu. Tabbas dole ne a samu waɗanda za su iya gudun tsira daga cikin al'ummar birnin, wataƙila a samu rashin sa'a a cikinsu ma masu gudun tsirar har da budurwar da muke nema." Ko da ji wannan ƙarin bayani daga bakin Boka Jaduwar, sai Sarauniya Nuwairat ta ajiye zuciya sannan ta dube sa ta ce, "Tabbas zancen ka dutse ne ya abin dogaro na, tabbas na yi maka mummunar fahimta." Kamar yadda Boka Jaduwar ya ba da shawara, haka al'amarin ya kasance. Sai aka jira dakarun birnin Darul Arzik suka fito, sannan aka shiga fafata yaƙi. Kasancewa masu iya magana na cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sai ya zama na cewa dakarun Nuwairat sun samu nasarar a kan dakarun birnin Darul Arzik. Komai rashin imanin mutum idan ya ga yadda gawarwakin ƙananan yara da tsofaffi mata suka cika birnin, dole ne ya zubar da hawayen tausayi. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ribace waɗansu 'yan mata guda biyar da su kaɗai suka rayu daga cikin jama'ar birnin. Bayan an kwashe dukiyoyin birnin a matsayin ganimar yaƙi, sai aka ɗauki hanya domin komawa zuwa birnin Garul Mausur tare da waɗannan kyawawan 'yan mata guda biyar da suka tsira daga cikin jama'ar birnin Darul Arzik. Inda a lokacin da aka isa birnin ne aka tafi da su zuwa wani gida na musamman. A daren ranar da aka kawo su ne suka yi yunƙurin tserewa daga hannun dakarun masu tsaronsu bayan sun hallaka dakarun ta hanyar yi musu kisan gilla. Bisa wannan dalilin ne ya sanya Boka Jaduwar da Sarauniya Nuwairat suka shiga farautar su a cikin daji, har suka turo musu waɗansu miyagun halittu domin su hallaka su. Wannan shine dalilin da ya baro da waɗannan 'yan mata guda biyar daga birnin Gaurul Mausur kuma suke gudun tsira domin kada waɗannan halittu su hallaka su. Lokacin da zaratan 'yan matan huɗu suka ci gaba da falfala azababben gudu domin tsira da rayukansu daga miyagun halittun da suka biyo su, sai suka shafe tsawon daƙiƙa 200 suna wannan tsere. A daidai wannan lokaci ne halittun suka ƙara ƙarfin gudunsu, ƙarfin gudunsu ya fara raguwa saboda tsananin zafin rana da kishi ruwa da suka addabe su. Wannan shine abin da ya baiwa halittun samun nasarar hallaka 'yan matan uku ta hanyar farke cikinsu suka cinye kayan cikinsu. Ya zama na cewa sauran budurwa guda ɗaya wacce har yanzu take falfala gudu babu ƙaƙƙautawa. Sada budurwar ta ga cewa miyagun halittun sun kasa cin mata kuma an kashe gaba ɗayan sauran 'yan uwanta matan. Kawai sai ta ja ta tsaya da gudun da take yi, ta fuskanci halittun ba tare da ta riƙe wani makami ba a hannunta ba. Hawaye na zuba daga cikin idanunta. Ko halittun suka ga cewa ta yi gaba da gaba da su, sai kawai suka duro daga sararin samaniya suna dalalar da wani irin yawo daga bakunansu. Daga nan sai halittun suka yi kukan kura suka afka kyakkyawar budurwar da azababben yaƙi mai matuƙar muni da ban tsoro. Suna kai mata miyagun hare-hare da fuka-fukansu, bakunansu da faratan hannayensu masu kaifi tamkar takobi da nufin yi mata kisan gilla. Budurwar ta wanzu tana kaucewa da zillewa hare-haren miyagun halittun cikin gwaninta da ƙwarewar yaƙi. Duk sa'ad da ɗaya daga cikin halittun ya kai mata hari, idan budurwar ta goce sai ga duk abin da harin ya taɓa sai ya tarwatse ko da kuwa dutse ne. Komai hasadar mutum idan ya ga yadda budurwar take zillewa hararen miyagun, dole ne ya jinjina mata ya tabbatar da cewar ta cika basadaukiyar mace mai kamar maza. Su kansu halittun sai da suka cika da matuƙar mamaki da al'ajabi, domin wannan karon ne suka taɓa fafata yaƙi da wata bil'adama da suka shafe tsawon sa'a ba tare da sun samu nasarar hallaka ta ba. Ana cikin wannan artabu ne wani daga cikin halittun ya kai wa budurwar wani wawan hari da fuka-fukansa. Bisa sa sai ya make ta ta faɗi ƙasa, jini na zuba daga hancinta da bakinta, kuma numfashinta na fita sama-sama. Ko da samun wannan nasara sai halittun suka yunƙura zuwa kanta, suna wasu irin gurnani da dalalar da yawo daga bakunansu domin su yi fata-fata da sassan jikinta. Kwatsam ba zato ba tsammani sai kyakkyawar budurwar ta ga halittun sun kurma ihu sannan sun faɗi ƙasa suna shure-shure mutuwa. Al'amarin da ya matuƙar ba wa budurwar mamaki kenan, ta ce a cikin ranta, shin ko wane ne ya hallaka waɗannan halittu? Amsar tambayar da ta kasa baiwa kanta kenan. Kawai sai ta yunƙura ta miƙe zaune da ƙyar.
Aikwa sai ta yi arba da wani narkeken bakin aljani ɗauke da waɗansu jarumai guda uku, mace ɗaya, namiji ɗaya, sai ƙaramin yaro, tsaye dab da inda take zaune. Budurwar ta kura masa idanu, ko kiftawa ba ta yi. Ba wasu bane waɗannan mutanen ba face su jaruma Nusnaila. Ko da su jaruma Husnaila suka lura da halin da budurwar take ciki, sai ta durfafi inda take domin ta ba ta taimakon gaggawa. Yayin da ta isa, sai Sunaila ta fito da wata jakar fata a gadon bayanta, ta ɗauko wani ƙyalle ta shiga goge mata jinin da ke zuba a bakinta da hancinta. Bayan ta kammala ne ta ɗauko wani garin magani daga cikin jakarta ta haɗa cikin wani kofi na azurfa. Bayan ta zuba ruwa ta cakuɗa, sai ta kafa wa budurwar a baki ta shanye. Ko da kammala shanye ruwan maganin, nan take budurwar ta ji ƙarfi a jikinta har ta iya miƙewa tsaye. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Sunaila da saurayi Huzumal suka yi wa budurwar jagora har bisa kan aljani Maratul Azab, suka ɗora ta bisa gadon bayansa. Bayan kowa ya hau, sai Maratul Azab ya sake yunƙurawa ya tashi zuwa sararin samaniya, ya shiga keta gajimare cikin matsanancin gudu tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Bayan tafiyar su saurayi Huzumal tare da wannan budurwa da suka ceci rayuwarta, sai sarauniya Nuwairat da Boka Jaduwar suka bayyana a wajen. Sa'ad da Nuwairat da Jaduwar suka yi arba da garawakin halittunsu, sai suka cika da matuƙar baƙin ciki mara misaltuwa, suka shiga kallon alamun takon sawaye inda aljani Marahatul Azab ya sauka. Cikin hanzari Boka Jaduwar ya buɗe bakinsa, sannan ya nutsa idanunsa ya karanto da lazuman tsafi. Yana gama rufe bakinsa, sai ya yi nuni da hannunsa ga wata bishiya da ke fuskantar inda suke tsaye. Sai ga hoton dukkanin abin da ya faru tsakanin budurwar da su saurayi Huzumal ya bayyana a jikin bishiyar tun daga farko har ƙarshe. Cikin alamun tsananin takaici sarauniya Nuwairat ta dubi Boka Jaduwar ta ce, "Ya dodon bokaye, shin yanzu menene mafita? Hakika idanuna ba za su taɓa rintsa ba matuƙar budurwa Nihila tana numfashi a doron ƙasa, kuma ba zan taɓa komawa zuwa ƙasata ba har sai na ga na hallaka ta, na mallaki sarkin sadaukai Hubairu a matsayin abokin rayuwata." Ko da ji wannan batu daga bakin Nuwairat, sai Boka Jaduwar ya yi shiru, sannan daga bisani ya buɗe baki ce, "Ya shugabata, tabbas na yi matuƙar baƙin ciki da ba mu riski waɗannan jaruman ba da suka samu nasarar ceton rayuwar budurwa Nihila ba, domin kuwa su ne suke ɗauke da yaro Humair Makaho, wanda shine kaɗai ya iya magana da yaren Hubairu sarkin sadaukai a kan faɗin duniya. Sannan aljanin da ke ɗauke da su kuwa shine ke ɗauke da taswirar fadar sarkin bokaye. Hakika ba ƙaramar asara muka yi ba, da mun riske su shikenan burinmu ya cika na duniya baki ɗaya. Yanzu abin da kawai za mu yi shine mu bazama farautar su domin mu cin masu. Sai dai kuma ya shugabata, wani hanzari ba gudu ba. Yanzu gashi za mu yi wannan tafiya kuma bai ki sallama ta jama'ar ki ba." Kurci wannan tambaya, sai Nuwairat ta ce, "Na san da hakan. Abin da nake da buƙata kawai shine ka tashi manzo na sirri ya tafi zuwa birni na domin ya sanar da jama'ata labarin tafiyata." Kurci wani umarni, sai Boka Jaduwar ya sake buɗar baki ya karanto waɗansu da lazuman tsafi. Sai ga wani saurayi ya bayyana a wajen. Bayan Jaduwar ya sanar da saurayin duk abin da ke wakana, sai saurayin na sihiri ya ɓace ɓat. Sannan Boka Jaduwar ya karanto waɗansu da lazuman tsafi a karo na uku. Take wata dardumar sihiri ta bayyana a wajen. Ba tare da wani jinkiri ba, sarauniya Nuwairat, Boka Jaduwar, jarumi El Najib suka hau bisa kan dardumar. Take dardumar sihirin ta tashi sama, ta shiga keta gajimare cikin matsanancin gudu tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Hakika Boka Jaduwar ya yi shura a fagen ilimin tsafi. Wannan shine abin da faru da budurwa Nihila da sarauniya Nuwairat ke son hallaka ta bayan ta kashe baki ɗayan mutanen birninsu, da kuma abin da ya wakana tsakaninta da su saurayi Huzumal akan hanyarsu ta sada yaro Humair Makaho da sarkin sadaukai Hubairu. Tirƙashi ko kuma in ce tashin hankali. To masu raro, me ke shirin faruwa ne? Ga littafi ya ƙare amma labari bai ƙare ba. Marubucin littafin, wato Mansur Usman Sufi, ya ce maɗu a littafin Goga Shafama domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne na Chief Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na ɗaya har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a littafin Goga Shafama nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta.
Ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.